Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa yana cin abinci yana ba ta labarin yadda tafiyar tasu ta kasance. Har ya kammala cin abincin nasa, wanda ya daidai da shigowar Suleiman cikin kwalliya, da alamu daga wani waje ya dawo. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Daga ina kake haka? Ya za ku fita ku barta ita kaɗai cikin gida daga ita sai masu aiki? Cewar Khalifa, ban jima da fita ba ma, tun da ka tafi idan muka fita ita kaɗai take zama. Ina su Amal ɗin? Ya tambaya yana duban shi. Washe garin tafiya ka suka tafi suma. Ok, ya faɗa yana kaɗa kai tare da hasashen wani abu. Tabbas ya san ba yadda barewa za ta yi gudu dan ta yi rarrafe, saboda shi kenan suke zaune cikin gidan. Hakan yake sake tabbatar ba domin mahaifiyarsa ba, kamar yadda Zina ta sha nunawa. Yanzu daga ina kake? Khalifa ya tambaya yana kurɓar tataccen ruwan inibi. Ni yaya, ya faɗa yana shafa kanshi. Murmushi Anni ta yi, kai ɗin mana, ni ma so nake in san ina ka je, ta faɗa cikin salon zolaya. Anni, kin fa sani, wata 'yar unguwa ce, ka dai faɗi gaskiya. Muhammadu, idan baka yi da gaske ba fa, ‘'yan uwanka za su riga ka tashi. Ya kamata dai ka mai da hankali. Shekaru ja suke, hakan nan lokaci baya jira. Maganar ta ita ta sake tuna masa da kes ɗin da ya tafi ya bari bai kashe ba. Kwanan nan insha Allahu Anni, ki ci gaba da yi min addu'a, ya faɗa cikin sanyin murya. Yana jin ya kamata ya kawo ƙarshen komai, matuƙar ya kashe wannan matsalar yana jin dama kawai zai bata ta zaɓo masa matar aure. Yana da yaƙinin ba za ta zaɓa masa bara gurbi ba, yana kuma saka ran cewa zai dace. Ƙarfe 8:30 na dare ranar yana tsaye farfajiyar gidan cikin sanyin nan nasa mai cike da nutsuwa yake ƙarewa wajen kallo tamkar mai wani nazari abu na daban. Sanye da shadda, wannan karon sabon ɗinki da ya siya ready made ne fari ƙal, wanda kuɗinta ba zai wuce ₦8,000 ba baki ɗaya. Sai dai kayan sun masa kyau ainun, haka Allah ya halicce shi, wani irin jiki ne da shi mai kyau, komai arhar kaya in ya saka yana amsar shi. A'a Muhammadu, ya ka tsaya daga nan? Kai fa ɗan gida ne daga yanzu, ko ka manta? Dadi ya yo tattaki tun daga falonsa ya fito tarbarsa yake faɗin haka. Murmushi Khalifa ya sai ya ji kunya ta kama shi, ya ɗan sadda kanshi ƙasa yana ɗan shafa ƙeyarsa. A'a, ko dai ba wajena ka zo ba ne na koma, ya faɗa cikin zolaya yana murmushi. A'a Daɗi, ya faɗi cikin yanayin jin kunya. Yana tuna karamcin mutumin wanda ya sani tun wasu shekarun baya da suka shuɗe. Da alama har kwanan gobe haka yake, yana nan da karamcinsa. Ba abin da ya sauya shi. Ba damuwa ma, ko ba wajena aka zo ba, mu je ciki mu gaisa tukunna. A baya ya bi Daɗi suka shiga har zuwa cikin falonsa. Cikin girmama juna suka gaisa, ya tambaye shi anninsa da jikinta. Ya amsa mishi lafiya lau take yanzu. Ina fatan dai komai lafiya, babu wata matsala ko? Nauyi da kunya suka hana shi furta dukkan abin da ya yi niyya. Duk wani plan ɗinsa sai ya ji ya ruguje, ya nemi dukkan hanzarinsa ya rasa. Sai a sannan ya dinga tuna waye Daɗi, wani irin halacci ya yi musu a rayuwa. Banda shi da ya tabbatar ya rasa anninsa. Ban dan shi ba a wannan rana da tuni yanzu yana gidan prison. Banda shi da tuni yanzu bai da wannan bigiren da yake kai a yanzu. Zai yi wuya ya furta masa buƙatarsa. Idan da amana, ruwa ba zai dafa kifi ba. Kuma rama halacci sai ɗan halak, ba shi da manta alkhairi mutum a gare shi komai, ba shi da manta alkhairin mutum a gare shi komai ƙanƙantarsa. Babu Daɗi, alhamdulillah, ya ambata yana son tursasa kanshi amsar duk wata ƙaddara da za ta faɗo ma rayuwar shi. To masha Allah, ni bari na kira maka Indon da kaina, ya sake faɗi cikin zolaya yana ciro wayarsa daga aljihu. Ya lalubi Momi ya ce ta turo Aisha falon baƙi. Lantana ce ta shigo ta shaida mata lokacin da take tashi saman abin sallarta. Bata kai ga ko linkewa ba. Hakan nan ta samu faɗuwar gaba duk da bata san dalilin kiran ba. Kwanaki 2 hankalinta ya soma kwanciya kaɗan, saboda ganin babu ta inda magana aurenta ta sake tasowa. Kowa harkar gaban shi yake. Abun sallar ta ajiye, hakan nan ta fito da hijab.
Ɗin sallah a jikinta tana takawa a hankali cikin fargaba. Cikin sanyin nan nata da nutsuwa ta kutsa kai falon, murya ta ɗauke da sallama. Dukkansu suka amsa, sai dai Khalifa bai iya ɗagowa ya dube ta ba saboda tararradin wacece Indo. Gefe guda ta samu ta gaida Daddy da baƙonsa. Baƙon dai bai ɗago ya kalle ta ba, ko da ya ɗago ɗin ba ta jin za ta gane wane. "Ga baƙon ki nan Indo, kin san da zuwan shi, kika bar shi tsaye a waje. Next time idan kika sake sai kin bani ladan shigo miki da shi," ya faɗa da tsokana cikin amonsa, sannan ya miƙe hanyar fita yana cewa, "To Malam Muhammadu, a gaida gida." "Na gode Daddy," abin da ya iya cewa kenan. Daddy ya fice a falon, aka bar su iya su biyun. Shiru na ratsa falon. Kowa na jin baƙunta tattare da shi, kowa na abin da zuciyarsa ke kai komo a kai. A hankali ya ɗaga kai daidai da sanda ita ma ta ɗaga kanta don ganin waye ɗin, duk da yadda zuciyarta take lugudin bugu tare da yi mata gargaɗi da nuna mata kuskuren aikata hakan. A tare suka sauke idanuwansu cikin na juna. Karon farko ya tuna wace ce, duk da cewa gani ɗaya tak ya taɓa mata a rayuwarsa, sai dai alkhairi bai mantuwa kamar yadda sharri bai mantuwa. Yarinyar ya gani wadda shekarunta ba za su kai na Asma'u ba, hakan nan shekarunta ba su kai na Amal, Zinat ko Rahama ba. Farar Bafulatana wadda ba ta da jiki sam, sai manyan fararen idanuwanta da suka sauka cikin nashi. Daga haka ba zai ce ga komai ko ya ji komai ba. Daga nata ɓangaren ba ta gane shi ba ko ɗaya, sai dai abu guda da ta ji shine tausayin kanta da wani nauyi na musamman. Ta san ba ta da wata daraja ko kima da ta rage mata a rayuwa. Sadakarta ko kyautarta Asma'u ta bayar ba tare da sanin Daddy ba. Sai dai ta yaya za ta ƙaryata bayan ita ɗin tana jin kanta daidai da baiwa mara ‘yanci wanda ba ta da ikon faɗin albarkacin bakinta? Kusan shiru shi ya biyo baya, babu wanda ya sake cewa da ɗan uwansa komai, kowa na abin da yake sakawa cikin zuciyar shi. Hakan nan Khalifa ya ji duk abin da ya yi niyyar faɗa bai da wani muhalli ko gurbi. Me zai gaya mata da za ta fahimta? Ba su san juna ba, bare a kai ga batun fuskantar juna har a fahimci me abokin magana yake faɗa. Kusan haka suka ƙarar da lokacin kamar masu gasan nuna tsantsan iya rashin magana. Yana da abin da zai yi da yawa, hakan ya sanya ya miƙe ya doshi fita. Yana gab da ficewa ya tsaya, hannayensa zube cikin aljihun rigarsa, yana ɗan nazari kaɗan kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ya rufe da "Sai an jima," ya sa kansa ya fice. Ta jima zaune a wajen ta ƙura waje ɗaya ido, tana jin yadda zuciyarta ta kacame da lissafe-lissafe da wasu da ba su da tushe bare makama. Ta sani cewa ba ta da wani abin yi sai dai ta zuba wa sarautar Allah ido. Haka ta gaji da zama ta miƙe zuwa cikin gida. Tana gab da ɗakin su, Asma'u na fitowa cikin hanzari da bata san na meye ba daga nata ɗakin. Sai ta ja birki tana duban Aisha kafin ta soma mata dariya da ta saba ƙasa-ƙasa. "Yaron oga ya tafi, ina fatan kun gaya wa juna kalamai masu daɗi ko? Ina taya ki murna fa Aisha, kin yi dace da samun kyakkyawan miji. Ko banza za ki more kyau, kin ga fa na yi taimako. Baki yi biyu babu ba, wato ba kuɗi kuma babu kyau, kin tsira da abu ɗaya a nan." Bata tsaya ta gama jin kalaman banzanta ba, ta sa kai zuwa cikin ɗakinta, tana iya jiyo dariyar shaƙiyancinta kafin ta gaji ta yi gaba. Gefen gado ta zube tana dafe kanta, wasu hawaye masu ɗumi suka soma bin kuncinta. Karo na biyu kenan, karo na biyun da saura ƙiris ya yi kamanceceniya da na baya. Wai shin ko ba ta da rabon zaɓin abokin rayuwa ne? Ba ta da rabo a soyayya? Me yasa take rasa soyayyar mutane da dama? Me yasa ƙaddara take faɗawa hannun mutane kala daban-daban suna juya ta yadda suka ga dama haka? Wai ita ɗin ba mutum bace 'yar adam tamkar kowa? Ko bawa tana tunanin yana da 'yancin kansa? Ko yaya ne ta wasu fannin? A haka ta sulale ta kwanta, hawaye na fita daga idanuwanta. Tana jin kanta cikakkiyar marainiya, cikakkiyar mara gata wadda tafi duk wani mara gata rashin gata. Ba dangi, suna nan amma akwai ya babu. Babu uba, ga uwar da bata da maraba da wadda babu wanzuwarta a doron duniya. Tsawon shuɗewar lokuta, iskar kaɗaici na ratsa ta da narkakkiya kuma karyayyar zuciya da ta ke tsammanin samuwar daidaituwa ta ci gaba da zama cikin ɗakin ita ɗaya. Har dare ya soma nisa bata sani ba. Sai da lokacin tashin ta yin sallar dare yayi sannan ta ankara, ta miƙe ta shiga bayi ta ɗauro alwala kamar yadda ta saba tun wani zamani can baya. Tun a sannan bata san muhimmin abin da take yi ba. Tun a sannan ba ta da yaƙini kan abin da take zato ta hau saman abin sallar tata. Sau uku yana sako kai falo ɗin zai shigo sai ya ja ya koma. Muryoyin da yake ji ne sam baya son ganin su. Duk ran da suka haɗu gaba da gaba kuwa sai dai tsautsayi da ƙaddara ranar za su gan shi. A duk sanda ya gansu ko ya ji muryoyinsu, wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru shekarun baya ke masa taɗi a ƙwaƙwalwarsa fes.
Tariyar da baya buƙatar ta. Da yana da hali zai dawo da rayuwarsa baya ne ya cire wannan wajen don ya daina tunawa da shi gaba ɗaya. Yana mamakin ma yadda suka iya shigowa har cikin gidan nasu su dubi idanun Annin su yi magana da ita. Wannan karon da ya koma ɗin sai da ya bada tazarar awa guda sannan ya sake shigowa sashin Anni. Ga sa'ad da ya ci kuwa sun tafi. Da sallama ya shiga, Annin na zaune ƙasan kafet, ƙafafuwanta miƙe tana jan carbi, da alamun ciwon ƙafan ne ya motsa. Da kallo ta bi shi tana son karantarsa, sai dai ya basar ya ƙi yadda hakan ta faru. Sai yanzu ka dawo daga cewa bari ka je ka yi wanka? Wallahi Anni na, ban ce ka rantse min ba. Ga abincin ka can, ta faɗa tana duban sa. Miƙewa ya je ya zuba ya dawo gabanta ya zauna kamar yadda ya saba ko da yaushe. Sai dai wannan karan babu hirar da suka saba yi, saboda duk yadda ya so ya manta da tunanin da ke katse masa hanzari, hakan ya faskara. Yana da damuwa, ga zuwan su gidansu ya ƙara masa wata damuwa. Ya tsani su raɓi gidansu sam, saboda yana jin babu alkhairi sam tattare da su. Ya bayyana ƙarar ba don Allah suke son su ba. Ya maganar kuɗin registration ɗin Ibrahim? Na ji har yau shiru. Lomar da ke bakinsa ce ta tsaya masa. Sai da ya dagiyar haɗiyarta sannan ya lumshe idanuwansa ya buɗe su kan Annin. Saboda shi suka zo? Idan saboda shi ne, kar su sake zuwa don girman Allah. Zan dinga tura musu. Haidar ya zo ya bi su da shi. Ya faɗa yana laluben namban ƙanin nasa. Ɓacin rai na son taso masa yana danne shi don bai son Anni ta gani. Ido Anni ta zuwa masa, halin riƙo ba halin Halifa ba ne ba. Amma wani sauyin yanayi da jama'ar da suka faɗa rayuwa su sun sanya ala dole yana kwatanta halin a kansu. Ita kanta ba don koyarwar ma'aiki ba, ba ta jin akwai wani abu da zai sanya ta sake tada kai ta dubi Idris da iyalansa, bare har taimako ya shigo ciki. Sai dai wasu dalilai da koyarwar addini suka mata burki. Hakan nan ita uwa ce, duk abin da ta aikata zai zama abin kwaikwayo ne ga tsatsonta, a kansa za su tashi. Ajiyar zuciya ta saki bata sake tada masa zancen ba, don ta san raɗaɗin da yake ji a duk sanda aka masa zancen su. Har Haidar ya shigo, Khalifa ya masa transfer ɗin kuɗin ya ce ya tsaya a ATM ya cira ya kai musu. Sai da ya fice sannan Anni ta sako wata hirar wadda ta mantar da shi damuwarsa. Duk da tunaninsa na kasuwa, yana so ya sake komawa Daddy. Yana son su zauna ya fahimtar da shi yadda maganar take, amma kuma zaman shi da Anni ya shafe komai. Karo na biyu ya sake dawowa wajen Daddy, sai dai girman halarcinsa da yake masa yawo cikin idanu da ƙwaƙwalwa ya sa ya kasa furta masa wata magana makamanciyar wanda yake zuwa da ita. A wannan karon bai nemi ganin Aisha ba, ya nuna sauri yake, Daddy kawai ya zo gaisarwa. Sai dai ita ɗin ta gan shi sanda take shiga garden. Ta kuma baro ciki ne saboda Asma'u da ƙawayenta da suke ta karairayar su. Uwa uba ba ta son hayaniyar su wadda take ratsawa har cikin ɗakinta. Hira ce mara ma'ana da sam ba ta da buƙatar jinta ko kaɗan, ba su da kintsa bakinsu. Har ya zo ya fita ɗin tana zaune wajen, shi ma ɗin ya gano ta, sai dai ya yi tsammanin bata gan shi ba. Sau uku Khalifa na zuwa sai dai ya gaza furta komai. Wani arashi kuma duk sanda zai zo tana hango shigar shi da fitarsa. Shi ɗin ma yana gano ta daga cikin garden ɗin da ta mayar muhallin zamanta. Bai san me ke zaunar da ita a wajen ba, sai dai yana zaton ko yanayin iskar da ke wajen ne ke ƙawatar da ita, amma bai taɓa ganin tana wani abu ba da zai nuna hakan ba. A zuwa na huɗu ne ya nemi ganinta, yana son ya yi aiki da shawarar da zuciyar shi ta bashi, ya fara sanin wace ce ita, halayyarta da ɗabi'unta. Hakan shi zai ɗora ta a mizanin hukuncin da ya dace. Yana tsoron kar ya je ya tafka kuskure, kar ya yi gudun gara ne kuma ya tadda zago. Sanda aka yi kiran nata wannan karan, daga wanka ta fito aka ce mata ta zo ta yi baƙi. Mamaki ya mamaye ta, ita ɗin baƙi kuma ina take da mutane da suka damu da ita har za su yi tattaki su zo wajenta? Aliya dai ba ta nan, bare ta ce ita ce. Bugu da ƙari ko kaɗan ba ta ƙaunar fitowar sararin gidan baki ɗaya, saboda yau sarkin isa da taƙama Hamid zai zo. Hakan ta shafa mai ta zura atamfa riga da zani ta ɗora hijab ta fito. Tun daga falo take duba baƙin sai dai bata ga kowa ba. Lantana ce ta gaya mata yana cikin lambu. Waye ta tambayi kanta? Kamar wanda ke a tsorace haka take takowa har zuwa cikin lambun. Har ta isa tsakiyar bata ga kowa ba. Hakan ya sanya ta tsaya dube-dube. Sai da ta gaji ta juya da niyyar fitowa, a nan ta hango shi kan wasu kujeru da ke can gefe guda na lambun. Yana zaune da waya a hannunsa yana dannawa. Ɗauke idanuwanta ta yi daga kan shi, gabanta na faɗuwa. Wani irin kwarjini ta ga yayi mata irin wanda babu wani namiji da ta taɓa gani yayi mata. Sai ta ji kamar ya cika wajen, kamar wani tsoro-tsoronsa haka ta ji tana ji cikin jininta. Duk da cewa ita ba ma'abociyar kallon maza ba ce, ba ma maza ba, ko mace ‘yar uwarta ba ta iya irin wannan kallon da ita. Bayan ɗaya daga cikin kujerun ta tsaya tamkar mai tsaron wani abu. Idanuwanta zube Saman tebur ɗin da ke gabansu. "Assalamu alaikum," ta furta cikin muryarta mai sanyi wadda ta soma rawa-rawa, alamun koyaushe tana iya sakin kuka. Kujerar da take tsaye kusa da ita ya tura mata, idanuwan shi a kanta yana karantar ta. Ta fuskanci me yake nufi, ga kuma nauyin da ta ji idanuwansa sun mata a kanta. Hakan ya sanya bata ja ba, ta matsa kusa da ita ta zauna tana curewa waje ɗaya kamar zai cutar da ita. Sai da ta zauna din sannan ya amsa mata sallaman. "Sunana Muhammad Khalifa. Ke fa?" ya tambaya yana mai da biro ɗinsa cikin aljihun gaban rigar shi. "Aishatu." Idanuwansa ya ɗan lumshe kaɗan sannan ya buɗe su saboda girma da darajar sunan da yake gani. Sunan annin shi ne, hakan ya sanya yake ganin ƙimar duk mai sunan da shi sunan kansa. Gyara murya yayi bayan ya haɗe yatsun shi waje guda ya ce, "Ban sani ba ko kina da masaniya kan abin da yake faruwa, abin da ‘yar uwarki ta yi da abin da ke shirin faruwa a gare mu baki ɗaya, da amincewarki, da saninki ko da sa hannunki. Ina mai baka shawara ka bijirewa auren Aisha saboda baka san wace ce ita ba." Sanin wace ce ita ya sanya Asma'u shirya abin da ta shirya ɗin, ta faɗa kanta tsaye. Rauni da dakiya na tarayya cikin zuciyarta lokaci guda, abin da bata taɓa zaton yana haɗuwa cikin zuciyar ɗan adam cikin lokaci ɗaya ba. Idanu ya tsira mata cike fal da mamakin wace irin mutum ce ita. A yadda ta yi maganar, ya tabbata da shi matsoracin namiji ne, babu abin da zai hana shi miƙewa ya nemi arcewa. Bai taɓa gamo da mutum da ke baiwa mutane shawarar su guje shi ba, komai girman laifin da yake aikatawa ba. Amma fuskarta kawai ta karantar da shi akwai wani lamari mai girma da ke cin zuciyarta wanda ba zai so yanke hukunci ba sai ya san meye shi. Idanuwan shi ya janye daga kanta, ya saki ajiyar zuciya bayan ya sarƙafe yatsunsa na hagu da na dama waje guda. "Sannun ku masoya," muryar Asma'u cikin sautin amon dariya ya yi kutse cikin nazarin da kowannensu ya faɗa. A tare suka daga kai suka dube ta ba tare da kowannensu ya ce komai ba. "Yaron oga, an samu damar ɓullowa kenan, hakan ya yi kyau," ta ƙara faɗa cikin dariya-dariya, ta tafi gami da izgilanci.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.